أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة، ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له أبدا ومن يضلل ولن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. A mun gode Allah madaukakin sarki da ya haɗa mu wannan garka, wannan gari mai albarka, da fatar da mu da waɗanda a cikin wannan gari duka Allah ya tabbatar da mu a cikin aminci. Wanda yake mutum na ɗaya ya yi wa'azi, na biyu ya yi wa'azi, na uku ya yi wa'azi, kuma ne an na huɗu, amma na ɗaya da na biyu duk suna da kwari. Duk cikinsu wanda ya yi wa'azi daga cikinsu babu wanda a ci matsalar fata ko gudansu. Don haka kware guda guda. Na uku kware biyu gare shi, kuma kware ne bai ambaci fata ba, sannan kuma ya ambata muna sadaki 300,000. Don haka ga muna fatar kullum mai ƙoƙari mu bi sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Rabin yin sunna matsala gare shi. Wata rana Shafi yana wa'azi, wa'azin da yake yi yana faɗin duk wanda ma'ana bai bi Ƙur'ani ba, bai bi hadisi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yana cikin matsala. In aka ce Allah ya ce kaza, ba wata hanya ta bi sai Ƙur'ani. In an ba a samu a cikin Ƙur'ani ba, sai a dawo a bi hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ba a samu ba, sai a bi jama'in malamai. Ko da yake faɗin wannan magana, akwai wani bakon mutum dattijo Ya tattakaro da 'yan sanda ta kamar irin wannan sandar da kuke gani. Lokacin da ya zo, sai ya zo wajen Shafi. Lokacin da Shafi yake wa'azi yana magana, da ya ambaci magana ta farko, Ƙur'ani ya abin bi, sai dattijo ya haka. Ya ce in ba samu cikin Ƙur'ani ba, abi hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dattijo ya haka. Ya ce in ba samu ba, a bi cikin ijma'in malamai. Sai dattijo bai yarda ba, sai ya taso kawai sai zuwa da takobi. Sai ce ma Shafi, ka ambaci Ƙur'ani na yadda, ka ambaci hadisi na yadda, amma ka gaya mai inda ka samu ana bin ijma'in malamai in ba a samu cikin Qur'ani ba ko cikin hadisi. Na rance da Allah, in baka faɗa min ba ma ba kwana 3, in na dawo zan sare kanka. Kaga wannan takobi? Ya ce eh. Sai ka gaya mai inda aka samu ana bin ijma'in malamai in babu Qur'ani babu hadisi. Shafi bai da wata hujja, ido ne sun yi jawur, ya yi tsaye, sai wace yan makaranta, ya ce kowa ya tafiya ta yi. Bayan ya wace yan makaranta, a bayan Shafi ya wace yan makaranta, wannan bayani lokacin da Shafi ma dattijo ya ce masa, in na dawo bayan kwana 3, in baka zo min da mahallin shahidi ba a cikin Alkur'ani mai girma ana bin ijma'in malamai, in ba samu cikin Ƙur'ani ba, ba samu cikin hadisi ba, zan sare maka wuya. Shafi ya shige a cikin gida yana ta rotating, yana karatun Alkur'ani sau nawa? Sau 33. Bai samu aya wadda ta nuna cewa ana bin ijma'in malamai ba in ba samu cikin Qur'ani ba ko hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan kwana na 3, idanu ne sun yi jawur, babu kwana, yana ta bincike Alkur'ani, yana ta bincike, bai samu ba. Sai ga mu dattijo ya dawo. Dattijo na tafiya da sanda ta yi dukui dukui dukui, sai mutane suka yi rashin duka aka taru gaba ɗaya, domin mi mutane duk inda aka rikici sun yi wannan wurin suka zo don su ga yadda za a sare kai ne. Shafi'i bai da aya, idanu kuma sun yi jawur saboda babu kwana, almost 3 days babu bacci. Dattijo na isowa, zai isowa gun Shafi'i, sai Allah cusa masa wa man yushaqiqa rasula min ba'di ma bayyana
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama sa'at masira. Ana karanta wannan aya ko sama ko ƙasa, dattijo ya ɓace. Dattijo na aljani ne, mala'iki na, ba wanda ya sani. Ya tafiya ta yi shi kenan, ya ce da ku duba ku gani kenan, duk wani wanda zai kawo hujja da wani abu ba Qur'ani ba ko hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama, me ya sharadi? Sharaɗin wannan sai in ba a samu cikin Alƙur'ani ba ko cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama za ka kawo hujjar shi. Don haka matsalan ma wucewa wai sadaki sai in ya kasa rubu dinari babu aure, ba su da wata hujja. Littafi na nan na rubuta shina nan, wanda insha Allah ba da daɗewa za a buga shi, yana nan tafi. Ba ka da wani hujja, babu sharaɗi mu ce sai kuɗi sun kai rubu dinari. Akwai waɗanda suka aurar da kansu bai kai rubu dinari ba, suna nan, in masu karatu sun sani, suna karatu za su ga waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Don haka wajibi ne mu kama kanu, ba yadda za a yi ka ɗauki magana wani ka aza bisa ga magana Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah abada ba ka riba. Bai yiwuwa ka ce an yi kokowa da Annabi, ka yadda an kada Annabi kuma kana murna. Wani ya zo ya faɗi magana, Annabi ya faɗi magana, bai zo da ita ba, kuma kai ta nanata ta, kai ta nanata ta, kuma kai mata ƙari fiye da magana Annabi, akwai haɗari. Akwai Ummu Sulaimin, kuna jin Ummu Sulaimin? Ita Ummu Sulaimin me ke faruwa? Lokacin mijinta kafiri na, ita ta musulunta. Lokacin da ta musulunta me ke faruwa? Sai akwai shine abin da Abu Talha, abin nan kuna jin ana ambata ta Ansari. Shi wannan ya yi kowane mutanen Madina dukiya, irin abin ababen marmari da sauransu. Yana son ta aure, ta ce bani auren ka, kai kafiri hake. Kafin sannan mata ya alƙawari don an bata da ƙarami, ta yi ta yi mijinta ya musulunta, bai musulunta ba. Lokacin da bai musulunta ba, saboda hushi tana son ta nuna ma yaro ta tarbiyya ta kware, tana nuna mai addini, sai ya hasala ya hita. Yana hita bakin gari, wasu mahasara sun kashe shi.
Bayan sun kashe shi, saboda bakin cikin ba ta da miji, an kashe mata miji. Sai ta dawo ta zauna haka nan, ta ce ta rance da Allah ba ta aure sai lokacin da ɗanta ya girma, kun ba ta yaye ɗanta ga nono sai lokacin da ya ce bai koma shan nono, ya yaye kai ne. Sannan ba ta yin aure sai ɗanta ya yarda da ta yi aure. Kun san da ma an ce ɗa shi awaliyin uwa ta yi, ko tana da uba, tana da uwa, tana da ƙanin uba, uba ne ya rasu, shi ka samo mata miji, wa ubanta ka matsa mata sai ta yi aure ba, shi awaliyinta. Domin shi ka neman wanda zai kare mutunci ne, don shi mutunci ne ka faɗuwa. Ta yi tsaye ba ta yin aure. Ana nan shi wani Abu Dalha yana son ya aure ta. Ta ce Abu Dalha, kai mutum kake, mutumin Habasha ya sassaƙa maka gunki, kana bautar gunki. Yaushe zan je in bauci abin na aure kana gurhana gaba ga gunki, kana bautar gunki, bai kashewa, bai rayesuwa, bai bada abinci, bai kaza. Sai ya ce mata sai na yi shawara. Sai ya tayi ya dawo yana tunani shi kaɗai, yana magana shi kaɗai, ce abinda fa matan nan ke faɗi gaskiya ne, gunki dai bai iya bada lahiya, bai iya bada abinci, bai iya kaza, bai iya kaza da sauransu. Sai ya dawo ya ce mata oke, na yadda zan zuwa aure ki, ka yadda ka musulunta? Ta ce, ya ce na yadda bi addinin ki. Sai ya ce mata wa garanto da yake? Ta ce mu ta wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai aka je wurin Annabi. Da zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce ga sadakin ki zinari da azurfa. Ta ce a'a, ita musulunta ta take so, ya musulunta, musulunta a sadaki ne, ba ta buƙata komi tun da ya musulunta shi a sadaki. Sai Annabi ya ce mata yanzu ke yadda musulunci shi a sadaki? Ka ce sai dan ma mata aure kan wannan. To a gaya mana yadda zaka samu rubo dinarin bai kai babu. Wata ma abin da ta ce kwalfata abinci, a cika abinci, a cika hannu da abinci a bata shi a sadakin ta. Annabi ce ke yadda yanzu hannu guda da abinci shi a sadaki? Ta ce eh. To akwai wani wanda ke cewa kuma abin da mutane ba su gane ba, aure da sana'a da kasuwanci abu guda ne. Abin da ya raba aure da kasuwanci, shi aure duk wanda haka son mutum baka bashi mata kyauta sai ya bada sadaki. Amma abin sai suwa naka in ya kai miliyan 100 kace ka ba wani kyauta, kyauta ta zauna shikenan ta yi. Amma shi aure yana da bambanci nan wurin kayan sai suwanka ne, ko malamai kauɗi a kai su wai aka zo dan mai almai sai a ce nawa ne sadaki kaza, sai a ce to na dorina. To in ne yanzu da sai ka walwale shi, ka walwale minin kada ka isa. Ya za ka ce na dorina? Babu wanda ya saka, babu wanda ya saka binciken sadaki. Abinda an ka saka kai kiran ka an kai addu'a ka samu aure albarka. Babu wanda ya kire ka binciki sadaki ko nawa na, babu wanda ya bincike ka, dole ba sai kai addu'a ba. In ka ga dama kowa ya wace ta yati. A waɗa mana inda addu'a take cikin ɗaurin aure. Ko addu'a babu cikin ɗaurin aure? Ko akwai ta? Babu ta. Iyaka muna yi ne saboda sa albarka. Annabi ya ce duk inda mutane suka taru, ma'ana suka wace ba su yi addu'a ba, za su tashi kamar mutane, kamar abin nan a ngulu sun haɗu ga motsin jaki sun wace. Shi yasa muke addu'a. Sai a ce kai addu'a, kai koyi addu'a uku kenan, saboda ya giya uku a gaure ko ce ya giya ya mata tata. To tun da ka aura, dabban mamaki ma akwai wani malamin mu da ya ɗan mai wai sai da baya sai ɗaya ji an ce wai wannan aure ɗiba wuta na ba ta kazo, sai ɗaya kire miji ya kire yan uwan mata ce ya buɗe. Sai aka kira ni ce kai ga hata mallan kaka sa mutane su yi turaren mu da Allah. Ai alƙali ne ka ya buɗe aure ko shi sai da hujja yake ya buɗe aure, in babu hujja bai. Ai aure in duk garin ga sun taru sun ɗan mai wallahi sun yi kaɗan ba su ya buɗe shi. Kowa ya ba da saki guda a haɗa duk ba su buɗe shi. Ko ba ya kenan ba, shi wannan wanda aka ɗaura ma shi ka saki na yanzu ya gara ma. Amma duk garin ga kowa ya ba da goma goma saki goma a haɗa ba su banya aure, amma saki guda na wannan mutumin shi kenan ya buɗe aure. Don haka kullum mutane su yi hattara da saba ma sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna ƙoƙarin rayar da maganganun marubuta. Maganganun marubuta sun yi ƙoƙari, ba ce ba su yi ƙoƙari ba, amma kullum a dubi magana Annabi tana da girma. Don haka wajibi ne a ƙoƙari a kiyaye magana Annabi sallallahu alaihi wasallama, kada dora aza ta kan wani abu. Shi yasa kuke ganin muke samun matsaloli iyakan mu da magana. Yanzu ku dubi abokan addinin mu, ina nufin mutanen ɗariƙa, sun cewa suka yi ba musu Annabi, su ka so Annabi ba musu, amma tsakanin ku da Allah suna da waɗannan ya Annabi ko ba su da? To ka ce kai so Annabi haka, amma kana da wanda ya Annabi, gaskiya ne? Kai kana son Annabi amma shehin ka ya Annabi, don yana iya abubuwan da wannan ba su yi. To tun da sakatare ya zo magana, wajibi ne gare mu bana kun san mun duhare laye a tafi kai hankuri. Tun da na ce a wasu me ake cewa a wasu kwari, kaga ka in shiga cikin masu kwari.
Wajibi ne mun dumfari lokacin sallar layya, ya cancanta mu yi ƙoƙari mu taimaka. Kun ga kowace shekara Sokoto ita ke ɗauka position na ɗaya. Bara dai aka ba mu kunya saboda wata matsala da muka samu ta wani gari can da suke bayarwa, ko shi kuma ba shi ya samu ka faɗi ba saboda 'yan kuɗin da ake sayar su receipt. To wajibi ne an kawo receipt da wuri-wuri yanzu. Ya cancanta su mutanen wurare daban-daban su rinka gayyatar mutanen su waɗanda Allah ya wa sauƙi, waɗanda adda wadata, su tallata musu receipt ɗin nan. Kun ka tsaya tallata taro kwabo kwabo 100, kaiwa za a yi bai kai ba, ko mu ce a kawo receipt ɗin ko ba kawo ba, kaga biyu babu. Akwai wanda ke ce muna babu receipt ɗin ga, sai an kai shekara ta ƙare sai su ɗauko mana receipt su kawo. Don Allah, don Allah, don Allah mutane su yi ƙoƙari su tallata receipt ɗin ga. Kuna yi inviting ɗin ku ba da invitation ga wasu waɗanda Allah ya sukuni kuma waɗanda ke tausan ku, don ba kowane wanda Allah ya sukuni ka iya yin wani abu ba. Wani ga da sukuni amma bai iya yi. Shi yasa Allah ke tsawata annabi yana cewa la taj'al yadaka magalulatan ila unuqika.
ولا يجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا.
Sai ce mi waga kinaya ta tarwa, an idiom. Kiniya ce dana, kinaya ce ta rowa, an idiom. Wala taj'al yadaka magalulatan ila unuqika. Allah ya ce ma annabi kar ka ɗauki hannuwanka magalulatan. Me ke nuyi? Ai ba ɗaure shi zai yi ba, susa ka yana haka. Ka san marowaci in ka zo ka ce do Allah kana so yan kuɗi ya ranta ma ko wani abu, sai ya ɗora haka. Bai yadda hannu ya yi ƙasa don kakka ɗauki baka zai yi. Hannu ne na can sama yana susa, yana hakshe sa. Allah ce kar ka sanya hannunka magalulata ila unuqika, kana susa, kana yin haka, kana yin hakan ga da sauran, sai ka gane stating ɗin duk abin da ake so, sai ya ce wallahi je ATM ɗina ta faɗi, ATM ɗina ta faɗi. In ka zo kana neman buƙata da roƙo da zuwa direct ce kai ba ni kaza don Allah, da ka tsaya narrating ɗin na kai akwai ta kasuwa ban sai bana, shi ko yana nan tunanin wanda zai kare kai na don kai ya baka. Ko kana cikin roƙo nai, kana cikin yawaka, sai ga yaro ya sheko cikin gida, sai ya ɗora ɓacin yaro, amma kai shi ka nuyi. Kun dami mutane kullum, ga kuna kuna roƙon mutane, kuna kaza, kuna shekuwa, kuna gudani gudani, kai shi ka nuyi, ga kuna kullum da garaken mutane kuna roƙo a taimaka muku. To shi yasa Allah ya ce ma wala taj'al yadaka maglulatan ila unuqika, kar ka yadda ka ɗauki hannunka ka sa. Shi yasa can wani mawaki Bashani birbirta innal karimatu fa anka usratu wa tarahu ganiyan wa huwa majhuda, innal bahila ala amwalihi ilalun zurqul uyun biha wal ajhuhun suda. Bashar bin Burda ya ce innal karim, mai karimci, to fa anka usratu, ga ya talakana bai da, amma talaucin sai ya ɓoye. Ka zo ka ce za ni wurin classmate ɗina wuri kaza, ka sheka classmate ɗin kamar malamin makaranta na ko shi yunwa ta isai. Ko da ka zo sai ya zo ya gane ka babu wanda zai yi wurin wata magajiya ta ya ce da Allah dan ajin mu ya to ba ni kaza ka ya aro. Ya zo wuri kaza ya kwaso, ya zo wuri kaza sai an ka dafa ma ya kaza, an kai kaza, haɗa yan kuɗin mota baka, in ka ci kaza dubin haka wani na cikin duniya. Shi na ce ina karima to fa an kausaratu wa ta tarahu ganiyan wa huwa majhuda, sai ka da wata wadata gare shi wa huwa majhuda, kuma cikin yunwa yake. Yace innal bahila, marowaci, ala amwalihi ilalu, shi kai ne illa na ga dukiyar war auzuqul juwa abin nan suda, kuma huska ta baki kirin ka taso mai juya idanu baki kirin su yi jahur da sauransu, don me ka ce a baka wani abu. Don haka kar mu zan marowata. Addinin musulunci taimako yake so, mu taimaka. In ba mu taimaka ba mu a ƙasa mu nan lalace. Domin me? Wata rana da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan yaƙi ya lafa an kawo Madina an zaura, sai da suka dawo, wanga ya ɗauke ya kasuwa, wanga ya kaza, wanga ya kaza, yanga Allah ce wala takunu kallati naqala gazal habar quwwatin in kasa. Akwai wata mace a Madina ana ce mata Raida. Ita Raida ta iya zare, ta kware, kun san sana'a mata ta dori zare ta. In ta ƙara zaren ba ta da hankali, sai ta yi ta scattering ɗin zaren, ta yi ta scattering ɗin zaren, ta yamuce shi. To kar ku je bayan addinin ku ya zama intact, ya haɗu, ya yi, ku zo daga baya ku lalata shi. An ce ka ba taimako aka zaka ce wallahi masallacin mu kada Allah ya sa ku gyara masallacin, sai da fata ku gyara masallaci. Tabban kuya ne. To abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah shi mu da.